أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Ƙara wannan kaɗan ba da yau kaɗan. Wannan kaɗan kaɗan ƙara ta zo. Yau kuma 29 ga watan biyu shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. Watan huɗu ko? 29 ga watan huɗu shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 28 ga watan Ramadana hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Alhaji Muhammadu, barka da isowa. Tafsirin Qur'ani mai girma muna nan dai a cikin suratul Suratul Insani.
Insan.
Wato aya ta 25 za mu tashi daga wadhkur rabbika. Kamar yadda Allah Malam Musa Hassan zai karanta mana menene Allah ya ce. Za mu ɗauko daga wadhkur rabbika. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا.
Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa mana. Yace ya Rasulullahi, bayan an ce hukuri da hukuncin ubangijinsa, ya ce wadhkur isma rabbika. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka ambaci sunan Ubangijinka kai sallah. Duk mai sallah ba zai fara karatun sallah ba sai ya ce Allahu akbar wa zakara isma rabbih fa salla. Sai ka ce Allahu akbar sannan ka ci gaba da karatun Alqur'ani, dan uwa musulmi. To shine Allah ke umurtan manzon Allah, wa kurisma rabbika, ya Rasulullah, ka ambaci sunan Ubangijinka a yaushe? Bukratan, da safiya, sallah asubahi. Idan zaka yi sallah asubahi sai ka ambaci sunan Allah, Annabi Muhammadu. Wa asila, da kuma maraice, azhar da la'asar su ne ake kiransu asal. Wannan lokaci ma idan zaka ba da wannan lokata azhar da la'asar sai kai wani kurisma rabbika, ka ce Allahu akbar. Yace mana
ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا.
Wa minan layli, idan dare ya shiga kuma, mun baro asuba, mun baro azhar, mun baro la'asar, yanzu mun zo magrib, dare ya ɓoye rana, daga nan daren ya fara. Idan daren ya shiga, fasjudu lahu, ka masa sujjada, ai fasalli lahu, kai sallah domin sa Annabi Muhammad, kai sallan magariba, kai sallan isha'i, wannan shine aka kunsa a nan inji Allah. Wasabbihu, kai ta masa tasbihi. Duk mai sallah dama karatun Qur'ani in kai ruku'u tasbihi, wa sabbihu wa adabara sujudi. Duk sanda ka kafa goshi in ji suratul najmi, to ka ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Idan ka gama tasbihi sai ka nemi abin da kake so kai addu'a, kar ka dago goshin ka sai ka roka, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Lailan qawila, kai dare mai tsawo annabi kana wannan ibada. Yace mana
إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم.
Na'am.
وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا.
Ga dai an tsara wa mutanen ka ya Rasulullah yanda za su yi ibada su tashi ranar kiyama a samu sa'ida. Ma inna haula'i, lalle waɗannan mutane naka Annabi Muhammadu, abun takaici, yuhibbuna al'ajilata, duniya kawai suke so, lahira ko su samu ko ba su samu ba ko oho. Wa yadharuna wara'ahum yawman thaqila, gashi suna barin wata rana thaqila mai nauyi wara'ahum a bayansu. Maimakon an ce ka nemi duniyan ka nemi lahira, da suka zo suka zaɓi duniyan kawai, wata ma'annu biha, suka nasu da ita, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana
نحن خلقناهم وشددنا أسرهم.
Ya ce
وإذا شئنا بدلنا أمثالهم.
تبديلا.
Allah ya ce nahnu, mu Allah, khalaqnahum, mu muka halicce su. Bayan mun halicce su, wa shaddadana asrahum, muka karfafi gaban su. To Allah, dubi jinjiri, idan an kawo shi, malam, lagwai-lagwai yake yi, zai iya karyewa, gaban ba ƙarfi, kan ƙashin ma bai da ƙarfi, ɗan uwa musulmi. Haka in an aiko shi, Allah ce bayan mun halicce su, wa shaddadana, muka karfafi asrahum, gabansu. Malam, sai kaga ƙato na gudu yana ɗaukan buhu, amma lokacin da farko kashinsa lagwai-lagwai yake yi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To yadda muka yi sunan, wa idza ina, idan mun ga dama sai mu hallakar da su tuku. Bayan mun share su, baddalla amsalahum, sai mu canzo misalin su, tabdila, canji. Domin in an ce canji za a yi, to abinda zaka canza sai ka hallakar da shi. Idan mota ce sai ka sayar, in ba gida zaka canza dai sai ka sayar. To canjin anan, inji Allah, sai mun fara halakar da su sannan mu canzo irin su, inji Allah, tabdilan, canji. Yace mana
إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
na Inna hadhihi, Allah ya ce wannan bayani da aka yi da wannan sura dai, ɗan uwa musulmi, daga farkon ta zuwa yanzu, tadhkiratun, wa'azi ne. Man sha'a takhadha ila rabbihi sabila, wanda ya ga dama ya kama kyakkyawar hanya zuwa ga ubangijinsa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya mana agaji. Yace mana
وما تشاءون إلا أن يشاء الله.
Yace mana
إن الله كان عليما حكيما.
Wa ma tasha'una, son ku ba zai iya wadatarwa ba, ba za ku iya kama hanyar Allah da ƙarfin tsiya ba, illa an yasha Allah, sai in Allah ya ga dama. Ya dora wanda ya ga dama akan shiriya, kaga malam ya kama hanyar shiriya, ya gane littafin Allah, yana tafiya da shi, ɗan uwa musulmi. Inna Allah, lalle Allah, kana, ya kasance, aliman, masani ne, bi ahwalikum, da halayen, hakiman, goni, fi hukumihi wa qada'ihi bil halal wal harami, goni ga tsara dokokinsa wajen bayyana halal da haram, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce mana
يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما.
na Allah ya ce yudkhilu man yasha'u, Allah yana shigar da wanda ya ga dama, fi rahmatihi, a cikin rahamarsa. Ya ganar da shi addini, in an karanta Qur'ani yana jin daɗi, yayi aiki da Alqur'ani, ai rahama ta tabbata, inji Allah. Wa zalimina, azzalimai kuma waɗanda ba su gane haka ba, inji Allah, a'adda lahum, Allah ya tattala musu azaban, wata irin azaba, ga siffanta nan, alima, mai raɗaɗin gaske, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana
بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya gwada mana wannan suratul insani ta kare. Abinda muka fassara da kuskure a cikin ta, Allah ka gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai a cikin ta, ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a cikin lada, ya ba mu ikon aiki da shi. Yau za mu shiga suratul mursalati, sura da ta yi wannan magana, ta ce sunanta suratul mursalati, daga farkonta ma ta ce wal mursalati, ta ce shi ne sunanta. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce wal mursalati, dukkan mala'iku da Allah yake hulɗa da su, da Allah yake aiko su, urufan, a jere, kamar irin gashin dokin nan na baya wanda ake jera shi mai sukuwa yake kamawa. Ya fara daga goshin har zuwa inda kake zama, gashi nan a kwance. To haka Allah yake turo mala'iku a jere, shine urfan ɗin nan. Wannan na bin wannan, wannan a aike shi kaza, wannan a aike shi kaza. Ɗan uwa musulmi, wa'annan mala'iku da kuka gansu, Allah ya ce ayatun ne min ayatin lahi, yana daga cikin ayoyin Allah. Ya ce gaban
فالعاصفات عصفا.
Fal'asifati, iska mai bugawa, irin guguwan nan da sai an ɓoye mata, irin iskan bazaran nan da sai an shiga ɗaki an fake mata, mai bugawa asfan da ƙarfi. Wannan guguwa, wannan iska ta bazara ta mai kawo hadarin nan, aya ce daga cikin ayoyin Allah. Dama Allah ya ce mata wa tasrifin riyahi ayatun liqaumin yaqiluna. Sannan ita ce Allah yake cewa wal musakhkhari baina sama'i menene wal ardi. Akwai bayan asul baqari Kafin masahabil musakkari wa tasrifir riyahi wa tasrif kakkadawan wannan iska, wasahabil musakkari da giragizai wanda aka hore su baina sama'i wal ardi, ba sa taba sama, ba ta taba ƙasa, kuma ba sa faɗowa. To duka Allah ya ce la ayatin, ayoyi ne inji Allah. Don haka wannan iska ma aya ce daga cikin ayoyin Allah. Sai ya ce mana
والناشرات نشرا.
Wannan shirati, da wata irin iska kuma wanda take daidaita ruwa nasharan daidaitawa, ita ce Allah yake kiranta riyahu ko nushuran baina yaday rahmati, ko aka kira ta bushuran baina yaday rahmati, ta zo ta yi muku albishir ga ruwa. Idan an ce nushuran, ita in an sako ruwa ɗigo ɗaya kamar girman Kaduna gaba ɗayanta, wannan iska ita ake turowa ta je ta daddatsa ruwan nan kafin kare je ya kife mutane, sai ya iso mana a matsayin yayyafi. Ya kwa musulmi, ko ruwa ka zuba kana haka, to a yayyafi zai tafi. Wannan iska aikin ta kenan, ta daddatsa ruwa, ta daddatsa ruwa, ta daddatsa ruwa, sai ya iso mana a matsayin yayyafi. Ɗan uwa musulmi, ita ce nashara, wato wannan nashirati, irin wannan iska mai daidaita muku ruwa nasharan daidaitawa, ita ma aya ce daga cikin ayoyin Allah. Yace mana
فالفارقات فرقا.
Falfariqati, da ayoyin Attaura, da ayoyin Injila, da ayoyin Sufi Ibrahim, da ayoyin Zabura, da ayoyin Alqur'ani, su ne falfariqati, masu rarrabe tsakanin bainal haqqi wal batili, bainal halali wal harami, bainal tariqil jannati wa tariqin nari, bainal saliha wa taliha. Su zo su raba tsakanin ƙarya da gaskiya, su raba kyakkyawar hanya da mummuna, su raba tsakanin halal da haram. Yan uwa musulmi, farkan rarrabewa, sai dai in ba za a bi su ba. Ya ce mana
فالملقيات ذكرا.
Falmulkiyati, akwai kamfanin mala'iku kuma su aikinsu ministirin ilimi ne. An ce yana ƙarƙashin mala'ika Jibrilu, amma karku tambaye ni aya. Ɗan uwa musulmi, yana ƙarƙashin kamfanin mala'ika Jibrilu, shi ne ministirin in wahayi. To duk mala'ikun da suke ƙarƙashin su ake kira falmulkiyati, wanda za a ba su ayoyin Sufi Ibrahim, an ba su ayoyin Attaura, an ba su ayoyin Zabura, an ba su ayoyin Injila, an ba su ayoyin Alƙur'ani. Me za su yi? Sai su jefo wa manzanni, manzanni su kai wa mutanensu. Wayannan mala'iku su ne falmulkiyati, masu jefo zikiran ai wahayan alal anbiya'i, masu sauko da wahayi akan annabawa, inji Allah. Wannan mala'iku ma aya ne daga cikin ayoyin Allah. Yace
عذرا أو نذرا إنما توعدون لواقع.
Idan wannan mala'iku da suka zo suka kawo annabawa, annabawan suka isar wa mutanensu, daga nan Allah ya ce udran, ya zama yanke hanzari. In ce da kaji a ƙaryanka ta ƙare, an yanke hanzarinka. Ranar kiyama ba ka da abin da za ka faɗa wa Allah, tunda an kawo maka. Ya zama uzuran, au ko kuwa nuzuran, ya zama gargaɗi. Kaji ko in ka aikata, Hausa ko ka ce gangan jiki menene ya tsira, ya zama gargaɗi tunda ka riga kaji. To in kai shi ya zama gargaɗi, ɗan uwa musulmi. To mu je.
إنما توعدون لواقع.
Wayannan ayoyi da Allah ya zubo mana, wayanda su ne jalbul uquli ila ahammiyati ma zukira. Kaman kana tafiya ne, kana tafiya aka ce kai kai kai, sai kuma a kama sunanka, me za ka yi? Sai ka waigo. To in ka waigo sai a gaya ma abin da ake so. Wannan shine matsayin waɗannan ayoyi. Kamar Allah ya muna tafiya ne, ya waigar da mu, ya yi kwa kai kai, sai da muka tsaya, ashe ga abin da yake so ya faɗa mana. Yace inna ma tu'aduna, lalle abin da ake muku alƙawari fi duniya, a can duniya, cewa za a mutu fa, za a diddige ƙasa ta lalata mutane, sannan kuma ƙashi ya lalace, nama ya lalace, sannan za a sake dawo muku da rayukanku, sannan za a tada hisabi, a yi hisabi, a yi hukunci, ɗan aljanna ya tafi aljanna, ɗan wuta ya tafi wuta. Wannan abun Allah ya ce lawaqi'un, mai aukuwa ne, la mahalata li wuqu'ihi, babu makawa daga aukuwansa. Ɗan uwa wanda bai shirya ba ya shirya. To kaji abun da Allah ya ce mana abun da zai auku a sakamakon wayannan ayoyi. Sai ya ce mana
فإذا النجوم طمست.
Wa hadhihi al-aya ji'at bi sigati al-istijabati. Idan kun lura, ayan da aka karanta ta zo kamar ta ba da ansa ne.
Kamar an faɗa an ce abinda aka muku alƙawari mai aukuwa ne, kamar wani ya raba ya ce to yaushe ne zai auku? A wannan siga wannan aya ta zo, sai Allah ya kawo mata zarfi ya ce fa idan nujumu, lokacin da kuka ga taurari tumisat, an shafe hasken su, ba su da haske. To da kun ga wannan lokacin da abun nan zai auku shine ya zo gaban.
وإذا السماء فرجت.
Wa idan sama'u, shi ma gashi nan, wa idan sama'u, lokacin da sama furijat, aka buɗe ta zama ƙofofi, wa futihatis sama'u fa kanat abwaba, an buɗe ƙofofin ta sama ta zama ƙofofi ƙofofi. Wa yawma tashaqqaqu sama'u bil ghamami wa nuzila al mala'ikatu, lokacin da sama za ta daddage ta yi ƙofofi, mala'iku su sauko saukowa. To shine Allah yake faɗa wa idan sama'u, lokacin da sama furijat, aka buɗe ta ta zama ƙofofi ƙofofi, to wannan rannan ne abin da ya ɗauku. Yace mana
وإذا الجبال نسفت.
Wa idal jibalu, lokacin da duwatsu kantan kantan ba wanda zai musu, ga sunan muna ganin su, lokacin da kuka ga nusifat, an nike su. Wa kanatil jibalu kasiban mahila, lokacin duwatsu sun zama rairayi abun shekewa. Wa bussatil jibalu basan fa kanat haba'an, an nike su nikewa sun zama kura, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Da aka ga duwatsu wahiya tamurru marra sahabi, sun furga sama yadda girgije ki gudu ya zama toka, to haka duwatsun nan za su zama, inji Allah. To wannan lokaci lokacin ne abun alƙawarin zai auku. Yace mana
وإذا الرسل أقتت.
Wa idar rusulu, lokacin da manzanni uqitat ay jumi'at li hisabi yawmil qiyamati, aka tattara su, shine uqitat a nan a wuri ɗaya, inji Allah. Yawma yajma'u Allahu ar-rusula fa yaqulu madha ujibtu, ranan da Allah zai tattara annabawa gaba ɗaya, Allah ya ce da na aike ku mi aka ansa muku? Qalu la ilma lana, suka ce Allah mu ba mu da ilmi, ba mu san abun, domin in mutum ya ansa da baki zuciya fa wannan sai kai Allah. Haka mala'iku suka ce ba mu sani ba ya Allah, innaka anta allamul ghuyub. Kaji inda za a tara su a musu tambayoyi, a musu hisabi, domin kan tsaye da filin hisabi annabawa ake fara yi wa, sannan sai shahidai, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa asharaqatil ardu bi nuri rabbiha wa wudi'a alkitabu wa ji'a bin nabiyina. In an gama musu washuhada'i, shahidai su zo, akwai wanda ganima kawai ta kai shi za a tantance. Ni kai duk ba a yi magana mu ba, muna filin za mu miƙa kanmu da kanmu dole. Wa tastajibuna bihamdi, mu ansa ko a kira mu ko za mu kai kanmu dole. Mu Allah ma bai magana, an yi annabawa, an yi shahidai, yo kaifa ba sai dai kai saranda ka ce ga mu dole ayi wannan ko ba a yadda ba, ɗan uwa musulmi. To haka Allah zai yi, ɗan uwa musulmi, za a tattara wannan annabawa, ya ce
لأي يوم أجلت.
Ayi yaumin, ga wani yini. To sai ku haƙuri fa, wannan darduma ta wannan gefe mun shimfiɗa wa manyan malamai da muka gayyata da kuma sarakunan unguwanni, muna sa rai za su zo. Don haka idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allahu lakum, in manya sun zo. Sheikh Ali Aliyu Barbari Abdurrahman ya iso, bismillah, sai ka zauna a nan ga wurin. Barka da Isra. Na'am. Allah ya saka alkhairi. Alhaji Bebeji, Bebeji story kenan. A cikin kuɗin da za a yi wannan silin ya kawo 5,000 a ciki. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah biya shi, Allah biya shi, Allah ya bunƙasa kasuwanci, Allah ya albarkaci yara, ya albarkaci zuriya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya sa a mizani. To ɗan uwa musulmi, ya ce mana me?
لأي يوم أجلت.
Annabawan za a tara su li ayyi yawmin, ga wannan yini ujjilat, wanda aka daɗe ana ajalinsa. Tun daga nan duniya duk musulmi ya san ana ce mana kiyama za ta tsaya ila ajalin musamma, ila ajalin musamma. To a wannan lokaci shine yawmin ujjilat, yinin nan da aka ajalinsa tun da dadewa tun a duniya kun san shi. Yace mana
ليوم الفصل.
Yace
وما أدراك ما يوم الفصل.
Yawmil fasl, ga yinin nan wanda ake rabe mutane kashi biyu, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sanda Allah zai ce wa halitta a filin kiyama bayan an halartar da su, Allah zai ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimuna. Filin kiyama ya haɗu tun daga Annabi Adamu har jinjirin ƙarshe, malam, babu wanda baya nan. Jama'a nakum wal awwalina. Allah ya ce to abin da yake so, dukkan wasu masu laifi su koma gefe, malam, da kansu za su tashi.
Yau kuna kai za su ki tashin ne? Masu kirki su koma gefe. Jama'a, filin kiyama Allah ya kasa shi kashi nawa? Kashi biyu. To a kashi biyu ne Allah zai maida fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Hukunci ya kar. Akwai mai daga hannu ya ce Allah ina da magana?
Na.
Babu. Allah ya zartar da hukunci malali. Sai ya ce mana wa ma adraka, annabi Muhammadu, ni ya sanar da kai?
ويل
Kai a ina ma ka son ma yawmul fasili, abin da ake kira yawmul fasili, ranar da za a rabe mutane kashi biyu. Ya ce mana
ويل يومئذ للمكذبين.
Wailun, ai a wannan rana, wailun, kalmar azaba ta tabbata, yawma idin, a wannan rana, lil mukaddibina Allah, lil mukaddibina rasula, lil mukaddibina alqur'ana. Ranan kiyama, annabi Muhammadu, azaba ta tabbata ga waɗannan, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Yaya za mu aiko muku, mu haluce ku, mu ba ku lafiya, mu ba ku komi, ga mu ba ku gida, mu ba ku motoci, dukiya ga tanan kuna da ita, ga lafiya, amma mu aiko muku sako ku ƙi. Gaban.
ألم نهلك الأولين.
Ba za ku yi tunani ku gane alam nuhlikil awwalina? Yo akan wannan ba mu muka halakar da mutanen farko ba akan aika su ki? Ku je ku binciki yanda ne wa mutanen annabi Nuhu. Allah ke tunatar da mu mutanen Hudu, mutanen Salihu, mutanen Ibrahim, mutanen Lutu, mutanen Shu'aibu, mutanen Tubba. Ku je ku binciki yanda na musu. Yanzu ba kwa tsoro, alam nuhlikil awwalina, ba mu Allah muka halakar da al'umman farkon nan ba akan kin su sako na? Yace
ثم نتبعهم الآخرين.
Thumma sannan nutbi'uhumul akhirina, kuma muna shirye har yanzu mu biyar da na ƙarshen ma'aunin halakarwa in sun mana tawaye. Don haka kenan sai a yi taitai. Yace mana
كذلك نفعل بالمجرمين.
Kazalika, kamar yadda kuka ga ko kuma kuka ji muka yi wa Adawa da Samudawa da mutanen Ludu, har gobe in ji Allah, naf'alu bil mujrimina, haka muke aikatawa masu miyagun laifuka, haka muke musu. Ko dai ba mu kife su ba, ba mu musu girgizan ƙasa ba, to za mu turo musu wata annoba da za ta dame su, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Ya ce mana
ويل يومئذ للمكذبين.
Wailun, kalmar azaba ta tabbata, yawma idin, a wannan rana, lil mukaddibina Allah, ga masu ƙaryata Allah, lil mukaddibina rasula, ga masu ƙaryata annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lil mukaddibina alqur'ana, ga masu ƙaryata alqur'ani. Waɗannan ranan kiyama za su ga yadda Allah zai yi da su. Yace mana
ألم نخلقكم من ماء مهين.
Bismillah, a shigo ciki. Alam nakhluqukum, Allah ya ce za mu aiko muku kuki ku mana tawaye. Alam nakhluqukum, ba mu muka halicce ku ba, min ma'in, da wani irin ruwa, mahinin, walakantaccen ruwa, ba mu muka yi ku da wannan ba. Alam nakhluqukum, ba mu muka halicce ku ba, min ma'in, da wani irin ruwa, mahinin, raunannen ruwa. Ba ruwan ne kai ka fito da shi amma sai ka wanke rigar ka ba. Akwai walakancin da ya fi wannan? Kai ne ka fito da shi amma sai ka wanke rigar ka. Da irin wannan faruwan muka halice ku. Yace
فجعلناه في قرار مكين.
Faja'alnahu, da muka yi wannan maniyi sai muka gauraya shi, muka shuɗanya shi, muka ɗauko maniyin namiji da maniyin mace, amshajin, muka gauraya shi, muka gauraya shi, inji Allah tabaraka wa ta'ala, muka halicce shi. Faja'alnahu, sai muka sanya shi, fi qararin, a cikin wani matabbaci, ga cikin uwa ga cikin mahaifa ba, tsaro bayan tsaro, wurin makinin amincece, iska bai shiga, dauda bai shiga, wani abu bai shiga. Ba shine kuka yi kwalba ba ko? Sai a rufe iska, ba a son iska taɓa wannan ya, sai a sashi a cikin kwalba kawai, iskar sama a ciki. Kaji oxygen din na Allah, inji Allah, anan muke ajiye shi zuwa yaushe?
إلى قدر معلوم.
Muna ajiye shi a wurin, inji Allah, ila qadarin, ai ila waqtin, zuwa wani lokaci, ma'alumin, sananne. Kai matarka mai ciki, daga wata 7, wata 8 zaka fara kai, ka san ba a wuce wata 9 da wani abu. Yan uwa musu, in kaga an wuce ma, to sai dai a kira shi Shekarau. Amma dai abin da aka sani, shi yasa Allah ya kira shi ma'alumi, daga wata 9 da 'yan kwanaki, in kaga dai ya wuce, to ya saba ma al'ada, ya zama kharqul adati. Sai a ce a ai wannan kwanakin haihuwan likita ya bayar, ta zo ta tsallaka. A ce to ranka za ta tsallaka har ta kai shekara. In ka ji Bahaushe yana kiran wani mutum Shekarau, to ya shekara a cikin uwarsa ba a fito da shi ba.
Sai dai irin wannan saba al'ada Allah ta ba, amma Allah yana ajiye shi ila qadari, ai ila waqatin, zuwa ga lokaci ma'alumin sananne. Yace mana
فقدرنا فنعم القادرون.
Faqadarna, Allah ya ce haka muka kaddaro dan adam wanda muka aiko masa saƙon nan yaki, da haka muka yi shi. Allah ya ce kaifa ni'mal qadiruna, madalla da masu kaddara halitta yanda suke so shine Allah. Yace mana
ويل يومئذ للمكذبين.
Wailun, kalmar azaba ta tabbata lil mukaddibina Allah, ga masu ƙaryata Allah, lil mukaddibina rasula, ga masu ƙaryata annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, lil mukaddibina alqur'ana, ga masu ƙaryata alqur'ani. In kiyama ta tsaya za su ga yadda Allah zai yi da su. Sai ya ce mana
ألم نجعل الأرض كفاتا.
yau an yi dai batun gori ne, ya kamata Allah ya ta mana gori, domin duk abin da muke amfani da shi a duniya nan nasa ne. Kuma abin da yake mamaki shi ba wai amfani, a'a, shi abin da ya dame shi saƙon da ya mana da littafi guda ɗaya muka bijire shi ya dame shi.
Gaskiya ne.
Yace alam na ji alil arda, ba mu muka sanya muku ƙasa kifata, dan dangin mu guda ɗaya muka waɗo muku kuma ya ishe ku ba. Katafu danki ɗaya muka yi muka waɗa muku ƙasar nan, ga nan har yau bata cika ba. Ko da kaga ana faɗa akan rabi, akan kota a cikin daji dai gashi ta. Wancan suna kotu, amma dai daji bai cika ba, kusan wannan. Kuma duk kowane gari, duk duniyar ma haka, ɗan uwa musulmi, Allah ce ɗan danki na guda ɗaya na watsa muku ya ishe ku, kuma kifata kuma ya ishe ku, kuma kitafa kifata kuma katafu na danki guda ɗaya, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawati, ko ya ce wal ardu jami'an was samawati, da sama danki ɗaya ne na Allah, ƙasa danki ɗaya ne, ita muka watsa muku ta ajiye ku. Yace mana
أحياء وأمواتا.
Da muka sa muku ita a haya'an rayayyunku, kowa ya san inda rayayyu suke tafiya, aina a saman ƙasa, wa amwata, da matattunku, kowa ya san inda suke. Magana ta ƙare, shikenan. Yace mana
وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا.
Waja'alna, sai muka sanya fiha a ƙasan nan rawasiya, duwatsu, shamikhatin, dogaye. Sau da yawa an san tsayin dutse a sama, amma a ƙasa sai an fafata. Da wani ya wuce inda kuke tsammani. Allah ya musu jijiya sun kafa ƙasar nan, inji Allah, don katta motsa da ku. Wa asqainakum, daɗin daɗawa muka zo muka shayar da ku ma'an, wani irin ruwa malam, furata, mai daɗi sha, wanda kai da ka ce kai wannan da daɗi yake. Idan rijiyoyi ne ma za ka ji su iri-iri, wannan ya yi zafi, wata in ka sai ka ce ka amma kun yi sa'an ruwan rijiyar nan. Haka bohol in kun bi za ka ji wani mai daɗi, wani kuma ya ruku zar ruwan dai gashi nan kuna da mai furata, mai daɗi sha, mai zaƙi, in ji Allah. Ya ce mana
ويل يومئذ للمكذبين.
Wailun, kalmar azaba ta tabbata yawma idin, a wannan rana, lil mukaddibina Allah dai ga masu ƙaryata Allah, lil mukaddibina rasula, ga masu ƙaryata annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lil mukaddibina alqur'ana, ga masu ƙaryata alqur'ani. Yace mana
انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون.
Ba sun ƙaryata Allah ba, ba sun ƙaryata annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, ba sun ƙaryata alqur'ani ba. To gashi kiyama ta tsaya, ana tashi kararab, Allah sai ta in taliqu, ku zo ku wuce ku tafi, ila ma kuntum bihi tukadzibuna, zuwa ga abin da kuka kasance kuke ƙaryatawa. Ba kun ki Allah ba, kun ki alqur'ani, kun ki annabi Muhammad, duk abin da qur'ani ya zo ya kun ce ƙarya ne, ba ku yadda ba. To ku tafi zuwa ga abin da qur'ani kuma ya ce muku akwai jahimu, akwai wuta gaba ɗaya a lahira. To yau dai ku zo ku wuce ku tafi zuwa ga abin da kuka kasance tukadzibuna, kuke ƙaryatawa a duniya. Yace mana
انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب.
Yace mana
لا ظليل ولا يغني من اللهب.
In taliqu, ku zo ku wuce ne, ila zillin, zuwa ga wata inuwa. Wace iri? Bi talati shu'abin, ma'abuciyar rassa guda uku sun tashi sama, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan inuwar
لا ظليل ولا يغني من اللهب.
La dalilin, ba ta inuwantarwa, domin amfanin inuwa da kashi ka ce alhamdulillah, na ji inuwa da sauƙi. Allah ce ita ba ta da wannan. Wala yughni min Allah, ba ta karewa daga zafin wuta.
Ashe inuwar jahannama ce, hayakin jahannama ne mala mai bunƙasa irin mai toroko, kamar ana ƙona tayan nan, haka jahannama take fudda irin wannan hayaki. A ƙarƙashin wannan inuwar za a fara ajiye su. Ya ce mana
إنها ترمي بشرر كالقصر.
Innaha, ita wannan inuwa da ake sa su, tarmi tana jifan masu ita, bishararin da tartatsi, tartatsin kalqasr, kamar girman ganuwa za ta je su da shi. Ya ce mana
كأنه جمالة صفر.
Ka annahu izara ra'ait, idan kaga wannan ganuwan da aka yanko, ka annahu kace jamalatun, irin kattikattin raƙuma sufurin jajaye na Larabawa masu tozo bibbiyu. Kun taɓa ganin irinsu ko? Tozo ɗaya a gaba ɗaya a baya, toroko kenan. Wannan in yana tafiya dama ka kauce, to kamar girman wannan take ɓaɓɓakin tartsatsi ta jefo, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ce mana
ويل يومئذ للمكذبين.
Jamalatun su ne jam'insu. Idan an ce jimalatun a gidan tsangaya, wato kaman girman raƙumi, wannan kuma kamar raƙuma, bi jam'i wal mufradi. Ya ce mana wailun, kalmar azaba ta tabbata, yawma idin, a wannan rana, lil mukaddibin Allah, ga masu ƙaryata Allah, lil mukaddibin rasula, ga masu ƙaryata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lil mukaddibin alqur'ana, ga masu ƙaryata alqur'ani. Dama rigiman duniyan kenan, akan ta ake rigima. Fa aminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzala. Ku musulmi ne, ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah, ku yi imani da hasken nan anzalna da muka sauka. Me kenan? Kana ta kare kalas. In ka karo kai ka ga dama. Wannan ka shiga kasuwa ka karo, ba hana ka ba, amma daga umurnin Allah. Yace mana
هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون.
imana Bayan an tada mutane, Allah da kansa, haza, wannan yini, yawmun, yini ne da la yantiquna, mutane ba su sasi magana ba a gaban yawa ya isa ababa ya ce mana wala yu'zaru, yau ai ba za a musu izini ba ma, fa ya'taziruna, balle su yi magana har su kawo Allah hanzari. Yawa zai ba su izini? Ka daga hannu an ce sauke, me za ka yi? Yace mana Lahira kenan fa.
ويل يومئذ للمكذبين.
Wailun, kalman azaba ta tabbata, yawma idin, a wannan rana, lil mukaddibin Allah, ga masu ƙaryata Allah, lil mukaddibin rasul, ga masu ƙaryata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lil mukaddibin alqur'ana, ga masu ƙaryata alqur'ani. Sai ya ce mana
هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين.
Allah ya ce haza, wannan yini, yawmul fasli, yini ne da ake datsa mutane kashi biyu kawai a filin, inji Allah. Allah ce to yau gashi jama'a na ku, mu Allah mun taro ku, ku na ƙarshe, wal awwalina, tun daga su Annabi Adamu, su ne awwalina, shine farkon halitta, tun daga Annabi Adamu har jirjirin ƙarshe wanda daga shi Allah ya rufe halitta bai sake ba. Mala halitta ta ƙare. Allah ce na taro ku, ga ku a gabana. Yace
فإن كان لكم كيد فكيدون.
Allah ya ce gani ga ku, fa in kana lakum kaidun, idan kuna da wata dabara, kuna da wata hila, kuna da wani abin da kuka shirya wanda zai amfane ku tun daga duniya na dabara, fakiduni, kumin wannan dabara, in ji kuna aljanna ban da labari, domin sai an wuce ta gaban Allah tafi aljanna. Allah ya ce to in kuna da yanda za ku yi, sai dai in ji an ce Allah wasu tuni sun shiga aljanna, to ku yi irin wannan dabara. Ina masu ceton ku, ina masu akwai aljihu, ina masu runguman ku, ina mala'ikun, ila annabawan, la yamlikuna min qitmir. Tun daga mala'iku har annabawa har munan, Allah ya ce babu wanda ya mallaki rigan dibino. Gaba da abin da yake lahira Allah ne, na Allah ne kaɗai, babu mai hannu, babu, ba wanda ya mallaki komai sai dai Allah. La yamlikuna min qitmir, babu wanda ya mallaki ko da irin ɗan rigan nan wanda ta rufe ƙwallon dibino bayan an ci, saboda siririnta kana hangen ƙwallon dibino kuma riga ce. To ba wanda ya mallaki irin wannan, inji Allah tabaraka wa ta'ala. In dai kuna da dabara, to ku yi min, inji Allah. Kin ban yi hisabi ba, a zo a wuce mu gani. Abin da yake magana kenan, kafin na yi hisabi a tsallakar da wasu. In kuna da wannan dabara ku yi. Sannan kuma in na gama Hisabi kan ma to waye sama ya ɗauko? Tunda dai sai an yi hisabi. Fa amma man utiya kitabahu, bayan Allah ya gama wa ɗan aljanna a ba su certificate, takarda waranti, wanda alƙali zai yanke hukunci a kotu, ya ba ɗan sanda saje a haɗa da marar laifi, kungo ka kai shi kurkuku. To da zai ajiye wannan takardar ya ɗauki mai laifin zalla ba takardar, in ya je kurkuku ba za ku kulle shi ba. Alƙali ya aiko mu kulle, ina waranti? Wala bai sai kulle ka ba, ba zai ka kullu ba. Sai dai a ce ai sai mun ga takardar alƙali. Haka aljannan Allah take. Ka zo ka banka mata ba wannan waranti, ba gidan kakanka ne Allah gafarta ba da. Sai ka karɓo takarda wajen Allah bayan ya gama hukunci. Amma man utiya kitabahu bi yaminihi, yan aljanna sai an danka musu takarda ta hannun dama. Wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi, yan wuta a danka musu takardar su. Ko shi ma mala'ika zabaniyawa dan direbobin Allah, in ka je da mai laifi Allah ya ce in dai ka je takardar da kaje, mala'ikan ba zai shigar da shi wutan ba, sai ya ga takardar hannun hagu daga Allah, izini, sannan a shiga da su. To haka wannan tsarin yake, ɗan uwa musulmi. Wannan tsari da muke yi haka Allah ya mana, wallahu khalaqakum, ni na yi ku, ni na tsara yadda za ku. Don haka kiyama haka za ta gudana, ɗan uwa musulmi. To don haka ɗan uwa musulmi, menene ayar mu?
ويل يومئذ للمكذبين.
To dabara dai ba ko kuna da aka za ku ba mu shawara dabarar za mu yi? Bari mu dakata tukunna. Allah ya ce in muna da dabaran da za mu yi mu wuce, wallahi mu wuce. Ku ba mu shawara dai kafin mu halarci wurin. Ka sani malam, in akwai wani mai hikima wanda zai ba mu kafin mu je, in muka je ba sai mu zaga din ba. Allah yana can ajibu muna aljanna malam. Allah gafarta malam. Ku kuka gajiya, kuka ga yau Sheikh Ali bin Barbare. Eh? Ku kuka tsufa a tsangaya, kuka tsufa a cikin ilimi, ba sai ka babu shawara ba, Allah gafarta malam. Eh, babu. Kun ya ce babu. Babu malam, babu. Wala sai an bi. Sai an bi inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce ƴaƴan lahira in sun je dukkansu, inji Allah, sai mun halartar da su a filin nan. Bayan mun halartar da su a wannan fili, inji Allah ta ba fa in ka alhun kaidun fakirin dai babu. In an halartar da su a wannan fili, menene wa in minkum ko illa wariduha. Babu wani annabi ko kuwa wanda ba annabi ba, mutumin kirki da mutumin kowa sai ya zo wannan wuri, inji Allah ta ba. An halartar da mutane a filin kiyaman nan a haula jahannama. Ɗan uwa musulmi, in an zo annan to Allah zai yi hukunci tukunna. Ba wai za a ce an kafa maka siradi wani zare siriri kaman menene, kaman gashi mai kaifi kaman kuna. Haka babana mai bakan da ya ce siriri kaman gashi mai kaifi kaman kuna. To kaga ayi ba zai yiwu ba, hawansa sai a hankali ɗan uwa musulmi. A'a, ba za ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, ka yi aikin haji, ka tsare wa Allah dokoki kamar yadda ya aiko maka. Sannan kuma ka kyautata wa iyayenka, ka kyautata wa, ka zauna lafiya dai ka gamu da Allah bi kalbin salimi. Kuma Allah ya ɗaura maka igiyan gwale gwale, yau soja za a ɗauke ka? Ba ina daga gan shi? Kuma wai an ce har annabi Muhammadu sai ya hauta annabi, kai baka san annabi Muhammadu ba. Kafin a daura igiyan annabi Muhammadu yana gidan aljanna sai da ƴan matansa. Izai a daura maka igiya sai ka haye ta. To ana ɗaukan soja ne a can? A yawmul jaza'i ne, yawmud dini. Me ka zo da shi ajiye a gaban su kelin Allah. A auna in ya dace a baka tana dan ka a baka ka wuce aljanna, ba mai hana ka. Ajiye a auna maka, a auna kayanka, ya bai wuta ka dace a baka ya takardan ka wuce. Shikenan magana ta kare. Ai ba a zuwa haka. To bayan an gama hukunci, masu ɗan aljanna ba sa tafiya da kansu, ɗan wuta ba sa tafiya da kansu. Bayan an gama, Allah ya ba da takaddun nan, sai ya ce ina zabaniyawa gandirebobi, khazanati jahannama ake kira su ne, gandirebobi kenan. Aikin tsaron wutar jahannama shine alaiha mala'ikatun giladu shidadu la ya'suna Allah ma amarahu wa yaf'aluna ma su ne wa'annan. Allah ya ce ku zo ga ƴan wuta na gama musu hukunci, an ba su takardun su. Wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara, ku zo ku tanka da kewan kafirin nan zuwa wutar jahannama. Kaji sai an kai su ne.
Haka ‘yan aljanna, Allah ya ce ina mala'ikun rahama waɗanda suka tarbi waɗannan ‘yan aljanna? Allah ya ce wasiƙan ladina taqaw rabbahum ila aljannati. Ku kuma aikin ku zo ku kai min waɗannan ‘yan aljanna zuwa ga aljanna. Shi ke magana ta ƙare. Amma maganan a tantance wani ta bayan gida, gaskiya baka da shi. Ana baka shawara kai aiki mai kyau tun daga nan.
Gaskiya ne.
Jaza'an bima kanu ya'maluna. Amma ka dogara mutum yana Senegal, yana Mali, yana wata ƙasa, kana Najeriya ka kwanta wai zai ce ko sanin sa baka yi ba. Don Allah ko a lahira ka gan shi baka san shi ba.
Ba zaren nan ba za mu gan shi.
Ba za ka babu.
Ya ma ga aya mu.
Gaba gaba. Yan uwa musulmi, to don haka sai ai ƙoƙari ai aiki, Allah aiki yake buƙata. Sai ya ce mana
Innal muttaqina fi zilalin.
Malam ba su da matsala ai. Innal muttaqina, su masu tsoron Allah. Wa amin albarka alqur'ani. Fi mi? Fi zilalin, su suna cikin inuwa. Wa dhillin mamdudi. Inuwa mai karuwa, inuwa da ba ta da sanyin da zai dame ka, inuwan da rana ba zai kaurar da ita, ranar ta fito gabar inuwa ta gudu yamma sai ka kaura ka bi ta ba. Inuwan da rana ba za ta koma yamma ta koro ta gabar sai ka biyo ta ba. A'a, babu ranar ma. Iza shamsu kuwirat, an karya ta ran kiyama, babu ita. Inuwan ce kurun za a shimfiɗa musu mai wani irin yanayin da ba a taɓa shiga irinsa ba. Shine fi zilalin wa uyunin, da maremarin ruwa da maremarin ƙoramu iri-iri wanda Allah ya ƙirga mana. Sai ya ce mana, Allah sa mizani ba.
Wa fawakiha mimma yashtahun.
Wa fawakiha, ga kayan marmari, mimma yashtahuna, daga abin da suke sha'awa da kansu. Dan aljanna ba a bashi abin da baya so. Mimma, sai abin da yake so, inji Allah ta ba. Bai bukatan mangoro, abul yake so ka kawo masa mangoro, a dan aljanna ba, sai abin da yake sha'awa. Ya ce mana
Kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun.
Allah ya ce kulu, ku ci, yan aljanna kenan. Abincin aljanna. Washarabu, ku sha abin shan aljanna, inji Allah. Hani'a, kuna masu jin daɗi. Hani'a, kuna masu kwanciyar hankali. Hani'a, babu mai tsangwaman ku. Shine hani'an kenan, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan fa ya auku ne bima kuntu, ba'u sababiyya, bima kuntum, saboda abin da kuka kasance, ta'amaluna, kuke aikata, fi duniya, a nan duniya. Jama'a, Allah bai kuma igiya a wuyansa ba. To ka je ka tarba a can, ka ce zaka jira? Ka ce zaka jira? Kaga ba zai yi ba. To yan uwa musulmi, mun shimfiɗa wa manyan sarakunan mu dai, ga mai girma dai sarkin Badiko ne ko? Ne ban abin nan ba. A tanan zaka zaga ranka ko abin nan hakimi. Kurkon Zazzau ne ko? Sarki ne ko? Hakimin kuriya Alhaji Abdul Jalal. Kurkon Zazzau kenan. To sai a ba su. Alhaji Salisu, ai ku baki ne, idza qila lakum tafassahu fil fafsahu yafsahu lakum. Ku bar sarakunan su jingina, shiga ranka daɗe. Yawa, shiga jingina. Shiga jingina, shiga jingina. Wala Iliyasu, zan tara ko sarakunan namu sun fara zuwa ko? Yawa, ku yi haƙuri. Kai ba kana tare da abin nan ba? To shikenan. Allah Ubangiji ya agaje mu. Sai ya ce mana
Inna kadhalika najzil muhsinin.
Inna, Allah ya ce lalle mu, kadhalika, kamar yadda kuka ga muka faɗi tanadin ‘yan aljannan nan da jin daɗi, najzi, haka muke sakan kama almuhsinina, masu kyautata aiki, in ji Allah. Ya ce mana
Wailun yawma idhil lil mukaththibin.
Wailun, kalmar azaba ta tabbata ranar kiyama, lil mukaddibina Allah, ga masu ƙaryata Allah, lil mukaddibina rasula, ga masu ƙaryata annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lil mukaddibina alqur'ana, ga masu ƙaryata alqur'ani. Yace mana
Kulu wa tamatta'u qalilan innakum mujrimun.
Ku masu ƙaryata Allah, masu ƙaryata annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masu ƙaryata alqur'ani, Allah ya ce kulu, ku ci ana duniya, wata matta'u, ku ji daɗi irin yadda dabbobi ya akuluna kama ta'kulul an'am, suna ci ne kamar yadda dabbobi suke ci. Allah ya ce wannan naru maka wallahu, a ƙarshen al'amari wuta ita ce makoman su. Ɗan uwa musulmi, cin dabbobi Allah ya ce su je su ci. Ka taba ganin jakin da ya tura a tambayo masa aure? Kun taba gani? Yaya ake auren nasa shi? A daji yake tara, duk yadda za a yi a daji. Yan uwa musulmi, ka taba ganin Akuya ta samu gari a shimfiɗe a ƙofar gidan wani, ta zo ta shanshana ta ce, a'a, wannan ba na mai gidana ba ne, in na ci na ci haram. Me za ta yi? Ci za ta yi ko na uban waye? To ci na dabbobi kenan. Ga mai anguwan Sunusi, sarki unguwan Sunusi, shi ma Allah ya iso da shi. Barka da zuwa ranka ya daɗe. Barka da zuwa ranka ya daɗe. ‘Yan uwa musulmi, to Allah ya ce kulu ku ci, wa tamatta'u ku ji daɗi, qalilan, ɗan ƙanƙanin lokaci a nan duniya, innakum lalle ku mujrimuna masu laifi ne. Sai ya ce mana,
ويل يومئذ للمكذبين.
Wailun, kalmar azaba ta tabbata, yawma idin a wannan rana, lil mukaddibina Allah, ga masu ƙaryata Allah, lil mukaddibina rasula, ga masu ƙaryata annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, lil mukaddibina alqur'ana, ga masu ƙaryata alqur'ani. Yace mana,
وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون.
Wa idza qila lahum irka'u, idan an ce da su irka'u, ku yi ruku, ai sallu, ku yi sallah, ku yi sallan asubahi, ku yi sallan azhar, ku yi sallan la'asar, ku yi sallan magariba, ku yi sallan isha'i, la yarka'una, ba sa sallah. Ko ko su yi wata sai su bar wata, ko ko su yi ta ko oho. Ƴan uwa musulmi, ba sa dai yi, inji Allah. Ya ce mana,
ويل يومئذ للمكذبين.
Wailun, kalmar azaba ta tabbata, yawma idin, a wannan rana dai, lil mukaddibin Allah, ga masu ƙaryata Allah, lil mukaddibin ar-rasula, ga masu ƙaryata annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lil mukaddibin al-qur'ana, ga masu ƙaryata al-qur'ani. Yace mana,
فبأي حديث بعده يؤمنون.
To ga tambaya daga Allah tabaraka wa ta'ala. Yace fa bi ayyi hadithin, da wani hadisi, fa bi ayyi hadithin, da bi wani kitabi littafi, fa bi ayyi hadisin, da wani zance. Ban tuɗe hula ba, a je a duba kowane tafsiri daga cikin tafsirin malamai a gabin suka fassara wannan aya. Ba'dahu ad-damiru a'idun ila al-qur'ani, damirin nan na al-qur'ani. Fa bi ayyi hadisin, da wani zance, ba'dahu, bayan al-qur'ani, mutane yu'minuna, za su yi imani? Tambaya daga Allah. Sai ya ce mana,
بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون.
Suratul Mursalati ce ko?
Na'am.
Ta kare. Abinda muka fassara a cikinta da kuskure, Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai a cikinta, ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a cikin lada, ya ba mu ikon aiki da shi. Wannan Suratul Naba'i za mu fassara aya ɗaya biyu sai mu tashi. Alhamdulillah, mun samu abinda muka samu insha Allah. Wannan Suratul Naba'i, sunanta Suratul Naba'i don a ciki akwai amma yatasa'aluna anin naba'i, to tace sunanta kenan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ya ce amma akan ni, amma me ya faru, amma da wani dalili mutane yatasa'aluna suke tsegumi da juna, can su tsaya suna gulma, can su tsaya suna labari. Wannan ran da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce musu Allah ya ce a cikin Makka, daga nan abun ya faru, daga nan kuma zai tsaya ba tashin kiyama. To Allah ke mamaki akan me mutane suke haɗuwa kaga suna ta zance, suna tambayan juna. Ya ce mana,
عن النبأ العظيم.
Allah ya ce anin naba'il azim, akan labarin nan ne mai girma, shi ne Alqur'ani. Suna da Lata, suna da Uzza, suna da Manata thalithatal ukhra, suna da gumaka a cikin gidajensu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu Allah ɗaya. Bana sai rikici ya kama a gari. Allah ya ce akan labarin nan ne wanda yake mai girma. Idan labarin nan na Alqur'ani da Annabi ya zo musu da shi suke tsegumi da juna suna ta mamaki. Annabi ya ce Allah ka kare su. A wata sura ya ce wala ta'lamunna naba'ahu ba'da hini. Nan da kankanin lokaci za su gane labarin Alqur'ani, a lokacin labarin ba zai amfane su ba. Ya ce mana,
الذي هم فيه مختلفون.
Allazi hum fihi mukhtalifuna, labarin nan wanda suka kasance suke sassafawa a cikinsa, wasu suka yi imani, wasu suka ki. Haka manzon Allah ya sha wahala a cikin garin Makka. Ya ce,
كلا سيعلمون.
Kalla, Allah ya tabbatar, ya ɗauki alƙawari, ya ce tabbat sayalamuna, wayannan mutane da suka yi wa Annabi haka za su gane kurin su in kiyama ya tsaya. Ya ce,
ثم كلا سيعلمون.
Summa, sannan kalla, tabbas inji Allah, da kiyama ta tsaya, sayalamuna, za su gane kurin su. Yan uwa musulmi, sai mu dakata nan.
Alhamdulillah, abin da muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana, abin da muka da daidai Allah Ubangiji ya kara mana, ya ba mu lada albarka alqur'ani. Yan uwa musulmi, wannan shine rufe taro na addu'a na watan Ramadana. Bayan sallah kuma insha Allah za mu ci gaba da yadda aka saba bayan magariba zuwa isha'i. Allah muna roƙonka albarka wannan alqur'ani mai girma, albarka wannan watan Ramadana mai alfarma. Allah muna roƙonka ka zaunar da ƙasar mu Najeriya lafiya. Wannan fitintunu Allah Ubangiji ka yaye mana su, ka zaunar mana lafiya, ka zaunar mana lafiya ya Allah, ka saukar mana walwala da kwanciyar hankali da arziki albarka alqur'ani. Haka nan makotan mu ɗan uwa musulmi, Allah muna roƙonka wannan jiha tamu ta Kaduna, Allah ka zauna mana ita lafiya. Mahukuntan ciki Allah ya taimake su, Allah sa a mizani. Ɗan uwa musulmi, Allah muna roƙonka wannan cikin kokon garin Kaduna, Allah Ubangiji ka zama mana da shi lafiya. Muna roƙonka ya Allah, wannan unguwanni namu na jihar Kaduna, Allah ka zama mana da su lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi da suka riga mu gidan gaskiya. Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka sa mu gama lafiya. Sai Ali Babarbare, bismillah, ai mana addu'a. Na kuwa sa
Jama'a mu yi salati goma goma ga annabi. Abinda malam ya faɗa daidai Allah ya bada lada. Wanda ya yi kuskure Allah ya yafe mana.
Amin albarka.
Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Ƴaƴanmu maza da mata Allah ya shirya da su. Allah ya sa mu yi karo musulunci da shi. Dukkan wannan fitinun da ya fi ƙarfin mu Allah ka sauwake mana. Allah ka ba mu lafiya. Allah ka tabbatar mana da alkhairi. Allah ka ba mu lafiya. Allah ka tabbatar mana da alkhairi. Iyayenmu da malumanmu Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya gafarta musu. Allah ya saka musu da alkhairi. Sarakunan mu, ƴan kasuwan mu, ma'aikatan mu, duk Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Abinda ya fi ƙarfin mu Allah ka yi mana magani. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur, thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Huwa alladhi khalaqakum min tinin thumma qada wa ajalun musamman indahu thumma antum tamtarun. Wa huwa Allahu fi samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma tasifun. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamutu abadan, biyadihi al-khayru wa huwa ala kulli shay'in qadir. Huwa al-awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. رب اغفر لي ولوالدي، رب اغفر لي ولوالدي، رب اغفر لي ولوالدي ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To a ba sarkin anguwar Sunusi dan mana jawabi ya sa albarka. Alhaji Umar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Na iyaye na godiya ga wannan rana da Allah ya kawo mu da wannan tafsir. Tsakani da Allah, ko a can baya na sha faɗa wajen wannan tafsir da aka yi. Malam ba abin da za mu ce a cikin wannan haɗuwa na sai dai fata alheri. Saboda hakikanin gaskiya da abin da zai taso mana a wannan anguwa sai dai in bai ji labari ba ko bai sani ba. In har za mu kira shi mu ce malam ga abin da ke faruwa, to addu'a ba a kakkautawa. To ba abin da za mu ce malam sai dai fatan alheri. Wannan gudunmawa da yake bayarwa a cikin wannan al'umma.
Wanda suka zo wannan wuri kuma da wanda suke nan gida da wanda suka zo daga nesa, muna kowa fatan alheri.
Amin.
Allah ya yi wa kowa gidan shi lafiya. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya biya kowa da gidan aljanna.
Amin.
Allah ya saka da alheri.
Allah ya zama da al'umma lafiya.
Assalamu.
Gurban Zazzau ai sai a mana a sa albarka. Eh, sa albarka.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم يا musulmai. A gaskiya zuwan da na yanzu, abin ya ƙara bani sha'awa da armashi don ban taɓa zuwa ba sai yau. Kuma sakamakon malam yau da asuba ya gaya mani. To har na manta ma nan zan zo. To tunda aka samu matsala nan ne ya koma gurin tun da safe. Kuma malam amini ne, mutumina ne, kuma ina jin daɗin mu'amala da shi. Allah kuma ba abin da zan ce sai addu'a da fatan alheri. Allah kuma ya taimake mu lafiya. Allah kuma ya saka mishi da alheri. Abin da ya zo nan Allah ya saka mai da alheri. Allah ya kai wannan al'amari da mizanin kowa. Allah ya taimake mu zama da mu lafiya. Haɗa kawo mu, taimake mu, ya kare rayukanmu. Allah ya kawo mana mafita kan wannan halin da jama'a suke ciki, kowa da kowa Allah ya kawo mana mafita. Allah ya saka wa malam da alheri. Allah kuma ya mai da kowa gidan shi lafiya. Allah kuma ya haɗa mu a gobe kiyama mu gaishe a cikin albarka. Allah ya taimake mu ya sa.
To madalla. To alhamdulillah, mun gode mai girma sarkin unguwar Sunusi, Alhaji Umaru Sani Sunusi. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi da girmamawa da kuma karɓan gayyata ga rufe wannan tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, ya sa wannan unguwa ta mu albarka. Muna godiya kuma ga Kurban Zazzau Alhaji Abdul Jalal, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi da kuma goyon baya da ake bamu, Allah Ubangiji ya sa a mizani. Muna godiya da kuma manya-manyan almajiranmu da ƙananan su masu tallafawa wannan makaranta take tafiya. Muna musu addu'a da fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara buɗi kuma ya sa a mizani. Gaba ɗayan mu Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah ya mana albarka, Allah ya yi wa matanmu albarka, Allah ya yi wa ‘ya'yanmu albarka, Allah ya yi wa jikokinmu albarka. Muna roƙon Allah ya kyauta mana ƙarshen mu albarka alƙur'ani. Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe albarka alƙur'ani. Allah ka mana sutura a nan duniya, Allah ka mana sutura a lahira. Allah ka mana sutura a nan duniya, Allah ka suturce mu a lahira. Allah ya sa mu gama lafiya. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله. Garba, ai sai ka zo ka mana ɗan tarihi tarihi.